بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته، وكان الله واسعا حكيما.
Allah ya yalwata mana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، ina karanta muna gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ke da ikon zartar da abun da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, masoyin zuciyata da zukatanku gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Allah ka ƙara yarda da yardaddun sahabbansa da tsarkakakkun iyalansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Munasabar da ta haɗa mu a cikin wannan dare, daren 27 ga watan Rajab, wanda kuma shine yini da dare na 16 ga watan ɗaya a wannan gari na Runjin Kware, shine wa'azi na addinin Musulunci kamar yadda ya gabata ƙarƙashin kwamitin da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah muke roƙo ya azzirta mu furta abubuwan da za su zama masu yarda gare shi, kuma ya muna gamdakatar duniya da lahira. Matuƙar ko manufar da Allah subhanahu wata'ala ya izo ɗan adam a duniya shine ya bauta mishi. Kuma babban abu mai muhimmanci a cikin wannan bauta shine ɗan adam ya gano haƙƙin mahalicci ne, ya kiyaye haƙƙin mahalicci ne, kai ya cakuɗa haƙƙin mahalicci ne da haƙƙin wasu. Ɗan adam ya kula da abinda a haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, ya iya bambanta shi da haƙƙin wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Tsawon shekaru 13 ya kwashe a garin Makka yana karantar da tauhidi, yana ilmantar da mutane game da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Ta kai saboda ilmantarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai ma mutane, baya barin duk wata kafa, duk wani wuri wanda zai ganin shirka ko wani abu wanda adda alaƙa da shirka, face Annabi sallallahu alaihi wasallama ya toshe wannan wurin. Hadisansa sallallahu alaihi wasallama sun tabbata da yawa, wasu suna tahowa su yi masa kirari, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gyara wannan kirarin, ya gwada musu abin da daidai saɓanin abin da sun haka furtawa. Wani ya taho ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gyara za a yi? Wani ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayyabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yabon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga cewa akwai wuce gona da iri, akwai ba da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul amin ya ce: "La tataruni kama taratin nasara ibn Maryam." Kar ku riƙa yabona, ku riƙa faɗin maganganu marasa tushe da asali, kamar yadda Nasara suka riƙa faɗi game da Annabi Isa ɗan na Maryam. In za ku yabona, faƙulu Abdullah wa rasuluhu, ku ce bawan Allah kuma manzon Allah. Saboda wannan shine suna da Allah subhanahu wata'ala ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine suna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi son a kira shi. Shi yasa ayoyi a cikin Alkur'ani daban-daban su yi mana ishara da wa'annan sunaye. Misali, Allah ta'ala yana cewa: "Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi."
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Subhanallazi asra bi abdi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Na'am.
الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Na'am.
إنه هو السميع البصير.
Ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Can game da Rasul ya ce Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Hasbuk. Wayannan ayoyi sun isa su tabbatar mana wa'annan sunaye guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira." Albarkatun Allah da girmansa da ɗaukakarsa sun tabbata wannan Allahn da ya saukar ma bawansa littahinsa, bawan nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce ya saukar masa wannan littahi liyakuna lil alamin nazira, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama mai gargaɗi ga talikai gaba ɗai. Ya ce: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan." Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi tahiyar dare da ma'abawa ne a cikin dare daga Masjidil Haram, masallaci mai alfarma na Ka'aba, zuwa Masjidil Aqsa, wanda nan aka yi Isra'i, sannan aka ɗauke shi aka yi mi'iraji da shi daga Aqsa zuwa Sidratul Muntaha, zuwa inda Isra'i ya tuƙi. A aya ta 3 sai Allah ya ce: "Wa annahu lamma qama Abdullahi." Ku sani abin da ake ambata muku lokacin da bawansa ya miƙe, ya da'uhu, yana roƙonsa, wanda wannan yana gwadin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yana yin addu'o'i, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairin duniya da alkhairin lahira.
Daka abin da ya shafi tauhidi wani abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba muhimmanci ƙwarai da gaske. Ayoyi guda biyu da malam ya ƙara muna duk sun ishara da zamansa manzon Allah, akwai su da yawa a cikin Alƙur'ani, babu lokaci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don kiyaye wannan mataki a lokuta daban-daban ya tsaya da sahabbai ne, kuma wa'annan sahabban nashi ya koyar da su matsayi na tauhidi, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko zuwa gare shi. Misali, wata rana ya ɗauko jaki ne ya hau, saboda tawadi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yana hawan jaki, banda yana da dabbobi da dama, yana da alfadari, yana da raƙumi, kuma yana da doki. Sannan ya ga dama ya ƙi hawan jaki. Malamai suka ce ya hau don ya gwadi tawadi'u, ƙanƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana gwadin girman da ya samu da matsayin da ya samu, ya same shi ne saboda aiko shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, da mutunta shi da darajanta shi da ya yi subhanahu wa ta'ala. Da haka sai ɗauko Abdullahi bin Abbas a saman doki, a saman jaki. Abdullahi ibn Abbas ya ce, kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallama alal himar, na kasance goye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya goye ni a saman jaki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama, a hadisin Abdullahi ibn Abbas, banda nan Mu'az, ba Mu'az dai annabi ya goya saman jaki ba, malamai sun kawo sahabbai 17 da ya goya saman jaki. Abdullahi ibn Abbas ya ce sai annabi ya kalle ni ya ce mini, ya gulam, ya kai yaro, ihfazillah, ka kiyaye Allah, yahfazuka, sai ya kiyaye ka. Wannan gaba na farko, annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu yana karantar da Abdullahi dan Abbas da dukkaninmu gaba ɗai cewa mu kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, mu kiyaye haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, mu kiyaye duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya aza muna, mu zama masu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, mu zama masu ɗa'a a gare shi, mu zama masu roƙo nai lokacin da muke da yalwa. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka yi wannan sai Allah ya kiyaye ka. Sai ya ce masa ihfazillah, ka kiyaye Allah, tajidhu tujahaka, sai ka samu Allah a tare da kai sadda kana buƙata ce. Lokacin da kake cikin yalwa, kai iya ƙoƙarin ka ya zama kana da alaƙa da Allah subhanahu wata'ala, ka kiyaye tauhidin Allah, ka kiyaye duk wani abu da Allah ya aza maka, kana roƙon Allah, kana bauta ma Allah. To in ka shiga tsanani, in ka roƙi Allah, lokaci guda zai ansa maka. Sahibul hut, ɗaya daga cikin annabawan Allah subhanahu wata'ala, ya yi laifin da Allah ya kama shi na yin hijira ba tare da Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi gar umarni na ya hijira ba. Annabawa akwai mataki daban-daban da Allah ka aza su. In ka kai mataki kaza, mutane ba su yi imani ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce maka yi hijira. To shi sahibul hut ya fahimci cewa mutane ba su yi imani ba, sai ga cewa kawai bari ya yi hijira ba tare da tsayawa ya saurari umarnin Allah subhanahu wata'ala ba. Yana bisa hanya, Allah subhanahu wata'ala ya kama shi. Kissa tana da tsawo. Ya zama an jewa shi cikin teku, cikin cikin kihi, cikin duhun teku. Yana can sai ya kama tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ambata muna a cikin Alkur'ani. Mala'iku sai suka ce, ya Allah, ga murya sananna, amma daga wani wuri inda bata saba hitowa ba. Sai Allah ya ce, bawana ne Yunus sahibul hut, shi ya min ba daidai ba, shi ne mu kurkuku a cikin cikin kihi. Abin lura a nan shine, saboda muryar sababba ce a cikin sama, koyaushe yana roƙon Allah, yana da alaƙa da Allah, yana furtawa sai mala'iku suka gano muryar. In baka saba roƙon Allah ba, baka saba bauta ma Allah ba, baka da aƙida ta ƙware, to duk lokacin da ka dawo ana cikin tsanani, to za a barka a ce wannan bari ya saba dan bai saba addu'a ba, wannan bari ya inganta tauhidi ne dan bai inganta tauhidi ne batun asali, wannan bari ya bauta ma Allah dan bai saba bauta ma Allah ba. Da haka za ka yi ta ƙwanƙwasa ƙofa, kamin a buɗe ma ka sha wuya.
Wataƙila ana gab da buɗewa ɗin ma kasa saboda baka saba ba. To amma in ka kasance kana da alaƙa da Allah tun asali, kana bauta ma Allah tun asali, ka kiyaye tauhidin Allah tun asali, da matsala ta same ka, kana ɗaga hannuwanka kana cewa ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, sai ka ji Allah subhanahu wata'ala ya ansa ma buƙatarka. Da haka shine ma'anar ihfazillaha tajidhu tujahaka. Ka kiyaye Allah, ka kiyaye sharuɗa ne, sai ka same shi a sadda kake da buƙata tai ya biya maka buƙatarka. Sai annabi ya ci gaba da ce ma Abdullahi ibn Abbas, wa idza sa'alta, idan za ka roƙo, roƙon da Allah ɗaya aka roƙo, to roƙi Allah subhanahu, fas'alillah, ka roƙi Allah. Akwai roƙon da Allah ɗaya aka roƙo, akwai roƙon bayi tsakaninsu da juna, akwai alfarmar da bawa yana iya maka, akwai kuma abin da haƙƙin Allah ne shi ɗaya ka iya yi. To abin da an haƙƙin Allah, Allah ɗaya aka tabbatar ma wannan haƙƙin. Abin da an haƙƙin bawa tsakaninka da shi, wannan kana iya hulɗa da shi. Kar ka zama mushrikan Larabawa waɗanda suka rayu, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙa, su hika fahimtar haƙƙin Allah. Kai da kace ka musulmi yake, ka musulunta, kana bin addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya to da shi. Domin a cikin Alƙur'ani Allah ya siffanta mana rayuwar mushrikan Larabawa, ya ce wa idza rakibu fil fulki.
وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Allah ya ce wa idza rakibu fil fulki, idan suka hau kwale-kwale, suka hau jirgin ruwa, igiyar ruwa ta kada da su, aka kama tangal tangal, ga sunan ga sunan cikin ruwa, suna tunanin nucewa za su yi, suna tunanin halaka. Da'aw Allah mukhlisina lahu din. To yanzu za su koma ga Allah suna roƙo nai, suna miƙa komai ga Allah subhanahu wata'ala, ba su shirka a wannan lokacin. Amma da lokacin da Allah ya anshi addu'ar su ta ganin dama ta ya tseratar da su, to sai su koma suna shirka ga Allah, suna saba ma Allah. Kaga fi shiddati, lokaci tsanani, koma suka yi ga Allah. Firraha, lokacin jin daɗi, sai su yi ma Allah shirka. To yanzu mu a wannan zamani, saboda lalacewa, fi shiddati war raha, cikin jin daɗi da cikin tsanani, duk gaba ɗaya sai mu bar Allah mu koma wajen wani. Babu wanda zai iya amfanarka abin da Allah subhanahu wata'ala bai rubuto maka ba. Babu wani wanda zai iya baka abin da Allah bai baka ba. Babu wani wanda zai iya hana maka abin da Allah subhanahu wata'ala bai rubuta za ka samu ne ba. Idan Allah ya nuhu ajalinka, babu mai iya tsaye da ajalin nan. Idan Allah bai nuhu ka mutu ba, duk wani makirci da aka kulla, duk wani kulle-kulle da aka yi na a ga ƙarshen ranka, ba a ganin ƙarshen ranka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan yaro ɗan ƙarami, yana ƙoƙarin ya kimtsa mai tauhidi da dukkanin duniyar musulunci don mu san Allah ɗaya ka yi, ba a haɗa Allah da wani. Shi yasa ƙarƙashin irin wannan gaba wasu sahabbai suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce masa, ya Rasulullah, ma sha Allahu wa shi'ita, abin da Allah ya so kai ma ka so. Sai bai yi shu ba, sai ce, a ja'alani lillahi niddan, yanzu kuna sa ni, suna sa ni a wani lafazi kishiya, kini ga Allah. Sai ce in za ku cewa, ku ce ma sha Allahu wahdahu, ku ce abin da Allah ya so shi ɗai, don mashi'a ɗin ga Allah subhanahu wa ta'ala take, ba a tarayya da shi a cikinta. Shi yasa wata rana Yahudawa, sadda ya bar Makka da nice yayi shekara 13 ya kowa Madina, da aka karantar da Yahudawa tauhidi da musulunci su shiga, suka rasa yadda za su yaƙar musulunci. Rana sai suka to suka ce, Muhammad Abul Qasim, kuma da kai da mutanen kuna shirka. Ya ce shirka? Suka ce awo. Ya ce dai in za ka rantsuwa ko mutanenka za su rantsuwa, sai su ce wa Ka'aba da Ka'aba. Annabi ya yi shu, sai ce a salatul jami'a. Mutane suka haɗu, sai ce daga yau duk wanda zai cewa ya ce wa rabbul Ka'aba, kai ya ce wa Ka'aba, ya ce da ubangijin Ka'aba, kai ya ce Ka'aba ita ɗai. Da haka abun da ya shafi haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, kowa ba a haɗawa da shi, la annabi, la manzo, la mala'ika, la wani wanda ke da kusanci da daraja. Wala ya amurukum an tattahizul mala'ikata wal
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Ayamurukum bil kufr.
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah ta'ala ya ce baya umurtar ku na ku riƙi annabawa da mala'iku a matsayin uwayen giji waɗanda za a bauta ma. Ya ce ya za a yi ya umurce ku da kafirci bayan kun kasance kuna musulmai? Shi yasa irin wa'annan misalai suna nan da yawa. Adi ibn Hatim ya isko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karatun Alqur'ani, ba sai ka jawo ayat ba, game da Yahudawa, ittahazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam. Adi da ya ji wannan sai ce, ya Abul Qasim, ai ba bauta musu suka yi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su kasance suna umurtar su ba ga abin da Allah ya hana su aikata? Ya ce suna yin wannan. Ya ce bai su kasance suna hana su abin da Allah ya halatta musu ba, sannan su aikata su yi musu da'a? Sai ce suna wannan. Sai ce fatilkal ibada, wannan ai ita ce bauta. Da haka ya ku yan uwa, a wannan gaba mu fahimci wani abu. Da zan yi roƙo yanzu in ce ina roƙonka kai wani abu, in ce maka don Allah, to shi ya abin da shari'a ta tabbatar suwa, shi ya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar suwa. Amma da sai zan roƙonka sai in ce maka don Allah don Annabi, to na saba lamba. In ce ma don Allah don Annabi, na saba lamba, saboda ba shi a abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar ba. Yanzu misali da Allah, in wani ya taho wanda kuka gani ba musulmi ba, kamar Kirista, sai ce don Allah da Jesus, kai mi za ka cewa? Cewa za kai kaji kahirin banza. Shi wa Jesus? Annabi Isa ko annabin Allah. To kai kuma sai ka ce don Allah da Annabi. Wani annabi haka ni ba Annabi Muhammadu ba? To rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ta ƙare wajen yaƙar irin waɗannan kalaman, cewa don Allah don Annabi. Shin shi Allah kaɗan ya yi maka da baka iya cewa don Allah sai ka ƙara mai wani? Halan baka ga yanzu yanayin da muke ciki na duhu ba, Allah ya yi shi awa kaza kamin yanzu muna cikin yanayi na haske, kuma babu wanda ya kama mai wajen yin wannan duhun ko na haske. Shin ko wanga aiki bai isa ka ce don Allah shi ɗaya ba? Shin kai ɗin da an ka halitta a matsayinka na bawan Allah, akwai wani wanda adda gudunmawa cikin halittarka? Akwai wanda ya ba da wani abu aka yi tarayya wajen halittarka? To misa wanda ya halicce ka in baka bar mai al'amari shi ɗai, baki bar mai al'amari shi ɗai, in za ka roƙo ka roƙa saboda shi alfarma ta yi a yi maka, sai ka haɗa shi da abin da baya sun a haɗa shi. Misa da haka mu kiyaye wannan gaba ya ku bayan Allah. Wani mai ɗamsul basirati sai ya ce kaji ya ce ba a cewa don Allah don Annabi, bai san girman manzon Allah ba, bai rayuwar ta manzon Allah, bai girmama manzon Allah. Ai manzon Allah abin da ya rayu kenan yana karanta suwa, abin da ya rayu kenan yana yaƙi da shi, abin da yaka ƙoƙari ka tabbatar ma Allah haƙƙi ne. Da ana haɗa Allah da wani, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yaƙi mushrikan Larabawa ba, don su ma ba aje Allah ɗaya suka yi ba, sun aje Allah ne suka ɗauko shi, sai suka ce to shi ya ɗaya muna nisa, bari mu ɗauko wasu mu ɗan aza kusa kusa, mu samu albarkan masu albarka kamin mu kai ga Allah. Tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai aminta da haka ba, saboda an saba ma lamba, an saba ma abin da shi a haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka jama'a ku fahimci wannan da kyau. Wallahi babu wanda ya san girman manzon Allah kamar wanda ka karantar da kai ka bi hanyar manzon Allah. Babu wanda ya san daraja da mutunci da matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar wanda ya karantar da kai ka rayu irin rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kanta. Daga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abdullahi ibn Abbas cewa wa idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙo, roƙon da Allah ɗaya aka roƙo irin wannan roƙo, to roƙi Allah. Fa iza sta'anta fasta'in billah, In za ka neman taimako, taimakon da Allah subhanahu wa ta'ala ɗai ka yi, to ka nemi wannan taimako da agaji daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka fahimci wannan karatu. Yanzu muna tare da 'yan agaji, ga mota ta taso daga Sokoto, sai kaddara Allah ta sa ta yi haɗari. 'Yan agaji suka sheƙa su cire wannan, su cire wannan, su tsamo su kamin motar ta ida rikicewa. Allah ya sa an ka tseto, an ka hidda su daga cikin motar da ransu, kila wasu gwagwalje. Irin wannan taimako ba shi aka cewa ka abida ba. Taimakon da aka magana, abin da Allah ɗaya ka iya basuwa. Yanzu ga ka da mata, sai ka ce, "Don Allah mutanen Runji, ku kama mini matata ta haihu. Don Allah abin da nake so a samu wani mallami wanda zai yi addu'a yanzu ta samu ciki ta haihu." Ba mai iya bata sai Allah, ba mai iya saukar da ita sai Allah. Yanzu ga ya muna cikin yanayi da ba na damuna ba, sai ka ce yanzu abin da zamuna ta ya zamu yi mu zauna mu ga da za a yi sama ɗin ta fara zubuwa da ruwa. To wannan haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala na. In za a neman taimako irin wa'annan makamantan wa'annan, to a nemi taimako da Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alam, ka sani, annan nasa, mutane gaba ɗai, da na Sokoto da na Zamfara da na Kebbi da na Najeriya gaba ɗai, mu haɗo da na Nijar da Ghana da kowace daga ƙasa kai da na duniya gaba ɗai, law ijtama'u, da sun haɗu, ala an yanfa'uka bi shay'in, na su amfanar da kai wani abu wanda wannan abun a cikin littafin ka na ƙaddara Allah bai rubuta shi ba, a cikin tsarin abin da za ka samu Allah bai rubuta shi ba, a cikin abin da za ka rayuwa Allah bai rubuto shi gare ka ba. As-sadiqul amin ya ce lan yanfa'uka, ba za su iya amfanar da kai komai ba, illa bi shay'in, sai ga wani abu wanda qad katabahu Allahu alaik, Allah ya riga ya rubuta maka shi. Ya ku yan uwa, in ka fahimci wannan, kowa zai bar ka tsoro. Kowa mutum nawa kuka sani da maciyaci na talaka bai da ko biyat, yau Allah ya ɗaga shi ya zama wani abu? Nawa kuka sani wanda ba ɗan kowa ba, ba jikan kowa ba, kama kunnen kowa ba, bai da asali la ta gaba la ta baya, ba ɗan kowa ba ne, amma Allah ya bashi mulki yana juya mutane? Guda nawa an kai? Nawa kuka sani wanda attajiri ne, sun gadi dukiya kabiran an kabiran, amma yau ya zama maroƙi almajiri? Guda nawa kuka sani? Nawa kuka sani wanda ya yi mulki da shi ka karewa, shi ka sawa, shi ka cewa a yi, yanzu ya dawo yana biyan bayan mai mulki, yana ɗan ƴan ƙaramin murya yana gumi wa ya ƙare gida? Guda nawa kuka sani? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau ijtama'u, da sun haɗu, ala an yadurruka bi shay, su cutar da kai ga wani abu, lan yadurruk, ba za su iya cutar da kai komai ba. Ko akwai dalili? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'atil aqlam, alƙalamin kaddara na wada naka da nashi da nata da na kowa, jama'a, an ɗauke su. Wajifatus suhuf, takardar da aka rubuta kuma ta bushe. In ba Allah ya ga dama ya yi yamhullahu ma ya sha'u wa yasbitu ko wa yusabbitu a wata qira'a wa indahu ummul kitab, to babu abin da zai canzawa. Canjin a wajen Allah yake. Da ka ya ku bayan Allah, mu kaɗaita Allah, mu tabbatar da haƙƙin Allah, mu kiyaye duk wani abu da Allah ya aza muna. Kar ka yadda ka bar duniya ga kana shirka da Allah. Kar ka yadda ka bar duniya ga baka san tauhidi ba. Cire ma kanka wata hasadar cewa ai ɗan izala ka wa'azin tauhidi. Wallahi tsaya ka yi tauhidin ne. Wallahi in baka yi shi ba ka tahi lahira, kamin lahira tun lahazan mutuwarka za ka gano abin nan da 'yan izala ka waɗi saman mimbari gaskiya na. Bari ganin cewa ana karantar da tauhidi kana boɗewa, duk radda ka haɗu da mala'iku za ka gano abin da aka karantar suwa na a kaɗaita Allah da bauta, a kiyaye haƙƙi ne gaskiya na. Da haka mu yi ƙoƙari mu gyara tauhidinmu, mu gyara aƙidanmu. Manzon Allah mu bashi haƙƙi ne a matsayi na manzon Allah, duk duniya babu wanda ya kai darajar Allah. Mu bashi haƙƙi ne a matsayin Allah. Wallahi ko kai ba ka son a ce matarka da a cikin gida da ni da kai adda ita, ko kana so? Balle a haɗa da ni da kai da malam mijinta ba adda ita, ko kana so?
To baka son a yi ma shirka ga matarka, missa Allah da ya rana, ya yi wata, ya yi dukkanin halittu, shi ka yi mai shirka saboda me? Da haka jama'a, mu kiyaye tauhidi na albarka a rayuwarmu. Allah ya ba mu ikon kiyaye tauhidi, ka sa mu bar wannan duniya da imani, mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.